Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe dai, ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube, wanda kuke sani kuke biye da ni a faɗin duniya gabaki ɗaya. A yau gani ga Alasan Ogan Ɓoye. Eh, daidai da na ji wato Shaban ya ce wai ba wani ogan ɓoye, ogan fili ne, shi yana ganin sa ido da ido. In an ce wai na ɓoye ne, ya ce shi yana ganin sa. A kafin ce komai Alasan, kafin mu shiga ɗan tattaunawa da za mu yi, akwai saƙo wanda mutane suka ce a baka. Wannan saƙo akwai wato Musa na Garba, Musa na Garba maganin babban sa, sabon birnin Gobir, wanda ya ce a bawa Alasan ₦2,000, wanda dama ya riga ya saba wannan bawan Allah da wannan ƙoƙari da yake. Sannan akwai Halilu Daura na garin Buhari, Daura garin shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Buhari, ya ce a bawa Alasan ₦3,000. To Alasan, wayannan bayan Allah da suka yi maka wannan kyauta, me za ka ce musu?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, iyayen gidanmu kudu da arewa da gurma. To ina wa kowa fatan alkhairi, ban ƙyale kowa ba. To ko kun san dama sunana Alhassan garkuwar Bahagon 'yan sanda, Ogan Ɓoye.
A an ce fa ogan fili ne Alasan, ba wannan can ogan ɓoye. An ce yanzu ganin ka ake.
A'a, Ogan sun san waye Ogan Ɓoye, sun san sirrin Ogan Ɓoye.
Eh? Eh? To wai Tsaya, a ina ɓoyen yake tukunna ma nake so in ji tukun. Ta yaya aka yi wannan ɓoye, wannan ogan ɓoyen ta yana ta fito tukun?
Daga babban ni ma cin sunan ne.
Cin sunan Eh.
Ogan Ɓoye ya manna min wannan Ogan Ɓoye. Ogan Ɓoye na Kano shi na ci albarkacin suna aka manna min Ogan Ɓoye.
To alhamdulillah.
Wannan saƙon na gode, ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙaro arziki. Na gode, na ji daɗin saƙon nan, Allah ya ƙara taimakawa, ina godiya, ina godiya sosai.
Alhamdulillah. Alhassan, kafin mu wannan, akwai mutane da yawa wasu wanda suke ta taƙaddama har yanzu. Wasu su ce Alasan ɗan Kano ne, wasu su ce Alasan ɗan Jos ne, wasu su ce kai Alasan ɗan Gawan Bature ne, a nan aka haife shi. Da yawa wayannan mutane suna ta min wannan taƙaddama, suna kira ni a waya suna min wannan tambayar. Alasan, ka rarrabe wa masu saurare su ƙara ji sosai. Alasan haifaffen ina ne?
Ni domin Allah ne haifaffen Jos ne. A Bukuru aka haife ni. Ni ɗan Plateau ne, an haife ni a Bukuru. Amma na tashi ne a wannan Gawan Bature. Na gama primary school ɗina dai, level ɗin da zan shiga secondary school dai ina Gawan Bature. A nan na tashi, kaman ka zan ce iya cewa 15 years ko? Na kai 15 years na zo Gawan Bature. A nan na tashi dai, na kai wajen shekara 10 a Gawo.
A wannan lokacin?
Eh, na kai wajen shekara 10 a Gawo.
A nan ka taso?
A nan na taso.
A ina ka fara tashe?
Na fara dambe?
Tashe da fara ɗagowarka, inda ka fara fitowa Alasan ɗinka. Ka fara zama Alasan garkuwar Bahagon 'yan sanda.
A Gawan Bature na fara dambe. A Gawan Bature na fara dambe, ina zuwa in je dai dambe, in je yawo na bariki. To ina zuwa dai a nan dai a hankali a hankali har na zo na ci wani mashin. To nan Allah
Daga nan dai sunan ya fara tafiya.
Har na zo muka yi kuma dambe da Baba Alin Bata Isarka, nan ma na buge shi.
To Alasan, mu tsallaka ga baki ɗaya, dama wannan tarihin dai mun yi shi a baya, sakamakon waɗanda suke ta tambaya muke so mu ƙara fahimtar da su cewa gashi su ƙara ji, waɗanda ba su ji ba su tafi. Alasan, a kwanan nan an ga yadda kuka ɗunguma kuka tafi jihar Kebbi, wanda tafiyar ku jihar Kebbi da yawa mutane sun zura ido su Alasan sun tafi yaƙi. Amma an ce daga dirarku an ce wasa bai samu an yi wasa ba, wanda a baya a dai dawowa Alasan mun ga Alasan da wata ƙasa, wai ya ɗebo wannan ƙasa. To wai Alasan, wai wannan ƙasar muke so kai ma masu saurare jawabi akan wannan ƙasar tukun.
To ai wannan ƙasan ba komai ba ne, muna shiga birnin Keffi a gidan dambe. Yayan Tarasa ya ɗebo ƙasa ya ce wa ciyaman, ku shinshina nan ku ji. Nan Keffi ce ba Kano ba ne, nan jami'a ce. To mu kuma da muka je jami'a ai sai a gwada mana jami'a. To mun je, duk da muka je Autan Mamman kaɗai ya dambe. Sai Dogon Messi sun ƙi su ba mu dambe. Mun fito a yunwace muke da damben, su ba mu damben sun ƙi. Mu gwara da muka je wallahi ko za mu yi a buge mu, mun san dai mun je.
Ba ka ganin saboda ku baƙi ne tausaya muku suka yi? Saboda a tarihin jihar Kebbi kowaye ya shiga jihar Kebbi baya kai wa jihar Kebbi yaƙi ya fito Ka dinga ma salin alin, bai gaya kushe a kushe a fuskarsa ba, bai ga doke, bai kai bai gaya wa cewa ya shiga garin jarumai ba.
To.
Ba ka ganin cewa tausaya muku suka da ku baƙi ne, suka ga cewa kada su zo su far muku lokaci guda, shi ne sai aka ɗan ɗaga muku ƙafa, suka ba ku wani ɗan take haka?
To, su ma Allah ya ara musu rana tun daga kan 2001 har zuwa 23, 24, ai 23 ko?
Na'am.
To yanzu muna 2024 ne. Yanzu wannan lokacin ba ta su ba ne. Ka san kamar yau yau kai ne gobe wannan. Yanzu Kano ita ce jami'a.
A to ya aka kuka ba kai ma ka tabbatar da cewa, to ya aka kuka ba Kano jami'a bayan jihar Kebbi ce, ba jihar Kebbi ce?
Su ai ba
Kowa a tarihi ya riga ya san jihar Kebbi ita ce mayaƙan dambe, wanda su ne aka ce dambe in ba su ba dambe jihar Kebbi.
Ai ni tafiyan ma bata min daɗi ba.
Saboda me?
Saboda ba gurmaɗa sosai. To wayancan na can sun zama mata.
Kamar sun zama mata?
To na gurmaɗa so ne a ce irin su Bahagon Alkansila suna nan, su Garkuwar Yahaya, su Auta ƴar biyar. A ce dai duk wanda muke dambe da su, wanda suke ɗan zuwa nan muyi dambe da su, wanda na san ko da zan sha wahala. So ne a ce suna can.
Ko da za ka sha wahala.
Ko da zan sha wahala.
To yanzu a cikin wannan wanda ka lissafo, Alasan, waye yake baka wahala?
Waye a cikin wa?
Duka wa'annan wanda ka lissafo mana, wa'annan jaruman nasu da ka lissafo.
Ai ni ba wanda yake bani wahala a cikin su.
Sai wa?
Saboda ko duk wanda zai bige ni na bige shi. Duk wanda ya bige ni na bige shi. Ni a duniyar dambe, domin Allah, sai dai kawai ka ce ka bige ni, amma ni dai zancen ka bani wahala sai dai mu ba wa juna wahala.
To Alasan, da yawa dai mutane a Gurmaɗa an ga yanda kake ɗaga hannu kana waye ya rage. Da gaske ne ka ci Gurmaɗa da yawa, ko kuma akwai wanda suka rage maka, ko akwai wanda kake jin tsoro?
A'a, ni gaskiya domin Allah a Gurmaɗa ba wanda nake jin tsoro. Babu.
To waye ya rage ma a Gurmaɗa yanzu?
Ni ba wanda ya rage min a Gurmaɗa.
Kowa ka bige?
Kowa ya faɗi. Kowa ya faɗi.
To ana Bahagon Zayyanu, Bahagon Zayyanu, ya kuke da Bahagon Zayyanu?
Bahagon Zayyanu? Kisa uku muke da biyu.
Kisa?
Uku da biyu.
Waye yake da uku?
Shi yake da uku.
Ya ma uku. Ka yi masa biyu? Ka taɓa buge Bahagon Zayyanu?
Kai.
Ana cewa yayi maka eh?
Kisa biyu na mai ya mun uku.
To a wane gari da wane gari kuka buga dambe da Bahagon Zayyanu ka samu nasara?
Mun buga dambe da shi a Kano. Ka san time ɗin ajin Ramadan na farko na Kano?
Na'am.
Ai mun yi dambe da shi. Ya buge ni.
Ɗaya kenan.
Washe gari muka yi dambe da shi. Ya taho naushi, na janye ya dafa. Kaga Kisa, ka gani ma nan na buge shi ko?
Ya dafa. Eh, 1-1 kenan.
Muka ƙara zuwa dambe ya buge ni.
A Kanan dai?
Eh, damben gasa, damben ko wane ne, damben dai gasa ne da ya haɗa.
Na'am.
Nan ma ya buge ni.
A wane gari ne?
A Kano dai again.
Na'am, biyu kenan.
Sannan muka ƙara yin dambe da shi. Za a ɗan jima a Katsina. Ba ta yi kisa ba, sai kuma da muka ƙara zuwa Kano. Nan ma Allah ya ɗaura ni a kan shi na ƙara buge shi. Sai shi kuma wannan time ɗin ya ƙara mun ɗaya.
A wane gari?
A Kano again.
A Kano?
Kisan da aka yi duk a Kano.
Duk kisan da ya ma a Kano ya ma kisa uku?
Duk a Kano ya mun.
To amma akwai wani labari da na ji ana faɗa wai ya taɓa buge ka a Katsina.
Yau, sorry, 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 eh.
Haka ne, huɗu kenan?
Kisa huɗu kenan.
Yawwa, kisa huɗu kenan.
Kisa huɗu.
To ya ma huɗu, kai masa biyu kenan. To ban da shi ba?
Ban da shi? To wane? Ban da shi dai waye ne?
Tana dai kamar su irin su Bahagon Alkawaji.
Sai Bahagon Takwasara. Shi ne kaɗai ya buge ni ban buge shi.
To Bahagon Mai Takwasara. To.
Shi kaɗai ya rage mun. Wanda ya dai buge ni ban buge shi ba.
Wanda ya buge ka baka buge shi ba.
Na buge ka.
Eh, ka ce yanzu in Gurmaɗa suka yi layi, in ka to aka ce duk wanda aka san ka bige aka ce ka taɓa kansa, wanda ko ya bige ka ka bige shi ka taɓa kansa.
Ai sai na layance su duka. Duka matasan su.
To in ka zo kan Bahagon Mai Takwasara zunduma za ka yi da gudu, shi ba za ka yi da ka taɓa kansa ba. Bahagon
Wanda ni fa yunwan dambe nake ai.
A'a, ai
ni yanzu Bahagon Mai Takwasara yunwan dambe nake.
Ai Alasan cewa aka yi, ai lissafi aka yi, aka ce an jera in dai ka taɓa buge mutum an yi daga ka taɓa kansa, sai ka zo kan Bahagon Mai Takwasara, kaga ai zunduma za ka yi da gudu.
Yunwa ce ta Ina ba wani.
To ai ba ka taɓa buge shi ba shi.
Ban taɓa buge shi ba, amma za ta zo in Allah ya yarda. Amma shi ya san ai ko waye.
Ya san waye uban ɓoye?
Ya san
To shi ma an ce yana ganin ka a bidiyo.
Yana gani na.
Eh, kawai ga shi amai.
Zai gani. Nan da zan kwashe shi zai gani, yana gani.
To masu kallon mu dai, duba da lokaci, kun ji inda muka tattauna da Alasan, wanda dai ba mu samu mun taɓa yin wata hira mai doguwa ba sai ya je jihar Kano zai zo gidan TV mu. Akwai gayyata ta musamman wacce muka yi wa Alasan, zai zo gidan TV mu, za mu yi awa ɗaya da shi, amma fa live za mu yi muku a ranar. Idan Allah ya sa ya da wanda za su bugo waya za mu ba su lokaci in Allah da lokacin da za mu yi wannan hira da Alasan live. Ya rage saura kwana 2 in an gama duk wannan wasannin da za su yi, In Allah ya kai jihar Kano, za mu sa rana. Kafin ranar za mu yi tallan live ɗin, za mu yi shi in Allah ya so yarda. Kuma duk wanda za su bugo waya, za mu ba da lambar waya a wannan lokacin, za ku bugo waya, za mu yi live da shi a gidan TV mu na Al'umma TV wanda kuke kallo, 'yan dambe daban-daban suke ziyartar mu a wannan lokaci. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu, amma kafin mu rufe, kafin ka zo naka tallan, bari in ƙara gaya wa mutane ƙasashen duniya da maganin mu yake, waɗanda za su iya nema su siya.
To, gaya mun in ji.
Da farko, masu kallon mu da sauraron mu, alhamdulillahi maganin mu ya shiga ƙasar Libya. Wanda suke so za su sai magani a ƙasar Libya, za su kirawo Abdul Babban Yaro. Kamar haka, za ku samu Abdul a wannan lamba: +218 92 411 5357. Zan ƙara maimaitawa: +218 92 411 5357. Wannan ita ce lambar Libya. Idan Allah ya sa ka kirawo, za ka sai maganin sanyin mu da na basir, kuma in Allah ya da za ka bugo waya kai mana godiya.
Takalma da
Sannan akwai Lagos, za ka nemi maganin sanyin mu a hannun Tahir, wanda shi ma ga lambarsa a garin Lagos: 090 68 68 40 88. Zan ƙara maimaitawa: 090 68 68 40 88. Wannan shine na garin Lagos, wanda idan shi ma ka kira zaka nemi maganin sanyi mu a hannunsa in Allah ya so ya da. Sannan akwai garin Zaria. Garin Zaria ma za ku kirawo ɗan Zaria Beji mai ɗaukar hoto, wanda shi ma za ku samu wannan maganin sanyi namu a gurinsa. Shi ma ga lambarsa na Zaria: 080 35 70 7517. Zan ƙara maimaitawa: 080 35 70 7517, na garin Zaria kenan. Sai garin Maiduguri. Garin Maiduguri kuma za ku kirawo ita ma wannan lambar: 070 070 070 19 35 26 75. Wato wannan lamba ita ce ta garin Maiduguri. Zan maimaita: 070 19 35 26 75. Wannan garin Maiduguri kenan. Saura wato ƙasa mai tsarki, ƙasar Saudiya. Idan ka kira wannan lamba a ƙasar Saudiya, Alhaji Usman Saudiya, wanda shi ma in Allah yadda muna sa ran in kun kira Alhaji Usman Saudiya za ku samu wannan magani namu a garin Saudiya: +966 59 25 14 035. Zan ƙara maimaitawa: +966 59 25 14 035 a garin Saudiya kenan. Ko a WhatsApp in ka sa zaka kamo shi in Allah ya so ya da. Kuma aka kumanta, muna sai da takalma.
Muna ba ku labari
da abubuwan da ba ku labari. Wai alaƙar mutane suna cewa kai ka taɓa shan maganin sanyi nan, kai za ka ba da A'a, kai ne ka sha dai.
Ai kai za ka gaya musu.
To da ka sha ya ka ji?
A ba ai ba a cewa ba yawan da ya sha abin kawai, yawan da ya sha ba a cewa.
To masu kallon mu da sauraron mu, kun ji mu da Alasan. Kamar yadda kuka sani, akwai takalma latest sababbi wanda suka fito in Allah da, wanda da yawa wasu sun siya, dan a yau ma wasu an tuturo musu da su garin Abuja nan. In Allah da duk da inda muke, in kuka sai kayan mu, za mu muku waybill, kuma za mu kawo muku. Da yawa mutane wanda muke mu'amala da su wanda suke ƙasashe daban-daban suna siyan kaya a hannunmu, kuma alhamdulillahi suna karɓar kayan su cikin godiyar Allah da cikin jin daɗi. Allah muna masa godiya ya ba mu wannan dama, kuma muke ta ƙoƙarin ya za a yi mu ɗaɗaɗawa masu bibiyan mu a koda yaushe. Alasan, a ƙarshe me zaka ce wa dukkanin al'umma, da wanda ya baka da wanda bai baka ba, me zaka ce masa?
To ba abin da ya sai in ce ina ma kowa fatan alkhairi, da wanda ya ban da wanda bai ban ba, duk na gode. Allah ya saka musu alkhairi da suke tsaya su ɓata lokacin su kalli wasan mu, kuma muna jin daɗin hakan. Muna godiya. Allah ya bar ƙauna, Allah ya bar zumunci gida da waje. Muna kowa fatan alkhairi, ba mu ƙyale kowa ba, duk masoya wasan gargajiya muna mai fatan alkhairi.
To Alasan ogan fili kenan, amma ya
Ogan.